Al-Ihtijaj, hatta kuɗubar da al-Imam Ali Zainul Abidin da adadin waɗanda aka kashe a gurin, da me yasa kisan al-Imam Hussein ya shahara, masu kisan ba su shahara ba. Ga kuɗubar nan doguwa da al-Imam Zainul Abidin a gaban shi aka kashe baban shi, zaka ji wannan huɗubar. Shi da ka ji da bakin shi suwa suka kira baban shi ya zo suka kashe shi. Zaka ji wannan littafin shi ne Al-Ihtijaj. Shi yasa na ce wannan bai kuma da adadin sunayen waɗanda aka kashe na Ahlul Baiti tare da al-Imam Husaini a matsayin ƴan uwan al-Imam Husaini, zaka ji. To daga nan ne sai matsala ta faru. Yazid yana da hannu gurin kisan al-Imam Husaini, bai da hannu? Wannan yana buƙatar dalili babba ka tabbatar da shi. Da kafin mu fara fitowa mu fara tattauna matsalar nan, waɗannan matsiyatan cewa ma fa suke wai Ahlus sunna ne suka kashe al-Imam Husaini. Billahi lazi haka suke faɗa. Kuma abin da ya tabbata a littattafan ƴan shi'a, ƴan shi'an nan su suka kira jikan manzon Allah, sannan da su aka yi amfani aka juyo da takubbansu akan shi, kuma duka shaida daga littattafansu da hujja daga littattafansu. To wa'annan su ne khalifofin da aka yi. Da aka Yazidu shine na bakwai. Na faɗa na ce ƴan shi'a suna ƙarerai. Wancan hadisin la yazalu addinin musulunci ba zai gushe ba da izza matuƙar za a samu khalifofi guda 12. Sai yan shi'a sai ce wai babu wa'annan khalifofin a sunna. To yana da kyau ahli sunna ka riƙe akwai. Yanzu annabi da ya ce za a kashe Sayyidina Usman, za a kashe Sayyidina Umar, da Allah an kashe su ko ba kashe su ba? Da ya bada labari ya ce za a kashe Sayyidina Ali, an kashe shi ko ba kashe shi ba? In ya ce abin zai faru, in bai faru ba ya zama ƙarya ko bai zama ƙarya ba? To da ya ce za a samu khalifofi 12, a ƙa'ida in wani bai hau kujerarka ba a wannan matsayin ana ce mai khalifa? Ba mu taɓa musu ba cewa sai na Ali ba khalifa ba ne. Kuma na faɗa na ce a gyara. Bai shahara ba ne a bakin ɗaliban ilimi, amma a gurin malamai haka yake. Idan kana maganan alkulafa'ur rashiduna, ba guda huɗu ba ne, guda biyar ne. Sai da na Hassan yana cikinsu. Abin da ya shahara a gurin mutane, kulafa'ur rashiduna guda nawa ne? Amma biyar. Sai da na Hassan yana ciki, dan shi ya cika shekarun annabta da annabi ya magana cewa za su ƙare. To kaga khalifofin mun faɗa: Abubakar Siddiq shine ɗaya, Umar biyu, Usman uku, Sayyidina Ali huɗu, Al-Husayn bin Ali biyar, Muawiya shida, sai Yazid bakwai, Muawiya bin Yazid takwas, Marwan bin Al-Hakam tara, Abdul Malik bin Marwan 10, Al-Walid bin Abdul Malik 11, Suleiman bin Abdul Malik 12, sai Umar bin Abdul Aziz shine na 13. Sai malamai suka yi saɓani cewa a tsarin yadda annabi ya faɗa da saɓanin da aka yi kan Yazid, dan banda wannan matsalan akwai fitnatul harra da ta faru. Amma cewa wani yana da alaƙa da kisan wani abu ne da yana buƙatar tasabbuci da dalili kafin ka jingina abun zuwa gare shi. To akwai wani ana ce masa Abu Mikhnaf, na manta ban to da littafin ba, amma ba mamaki zan to da shi. Mafi yawancin ruwayoyin da in shi ake dogara da su, in ka koma littafin Tabari ne. Shi kuma littafin Tabari littafin tarihi ne. Tabari cewa kawai zai kawo duk abin da ya faru, ko ya inganta ko bai inganta ba. Shi kuma Abu Mikhnaf Lut bin Yahya dan shi'a ne, bakin dan shi'a. To duk ruwayoyin da suke da alaka da hadisan me ya faru, yana da hannu a cikin ta. So ba kowa ke tantance me ya faru ba. Wayannan su ne abubuwan da suka faru kaɗan daga ciki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yanzu wannan mun yi na ɗaya, abi mu gobe na biyu za a je. Na faɗa na ce ka riƙe ƙa'ida, in kana sauraron duk abin da ɗan shi'a zai faɗa, bai wuce ɗayan uku. Abu na farko, ɗan shi'a ya ƙarya, abin da babu ya ce akwai. Ɗaya, ko abin da bai inganta ba ta fuskar isnadi ya kawo. Yanzu kwanan nan na ce akwai wani ɗan shi'a daga Katsina, ina sauraren shi. Wani something Yakubu Musa ko Yakubu Yahaya ne, yana cewa wai na Asma'u yayar Aisha ƴar sai na Abaka wai ta yi auren mutu'a, hatta auri ƴaƴa akan wannan ainihin wato auren, wanda wannan maganar ƙarya ce, bata tabbata ta fuskar isnadi ingantacce ba.
Asma'u ɗin nan ta girmi na Aisha da sama da shekara 10. Ta girme ta. Amma ɗan Shi'a ka cikin ƙaryar da ya har cewa wai a mazhabar Malikiya, wai Maliku yana da fatawa guda biyu akan auren mutu'a. Akwai inda Maliku ya halatta, akwai inda Maliku ya ce makaruhi ne. Amma shi yasa na tattara maganganun malaman Malikiya sama da magana 20, kuma wannan matsalar ta ja ni cewa tana daga cikin abin da sai na yi rubutu a kanta, akan abin da ya shafi mazhabar Malikiya.
Bismillah.
الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وقام بالحجة ميزان الحق ولا يميل ماء الهواء ولا يضطرب مع الدجيج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 5 ga watan shida ko? 6 ga watan Safar, lissafin kwamitin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara 2026, inda muke karatu a wannan masallaci na littafin Asalibul Mujrimina bitasaddi lida'awatul mursalin wa aqibati zalika. A wani dalili wanda dama mun ci wannan satin halkar da zamu yi da yau Talata da gobe Laraba da Alhamis za mu ciki akan cewa waye kashe al-Imamu Husaini. Mun faɗa mun ce 'yan Shi'a suna istiglalin fursa guda biyu. Fursa ta farko, a wannan wata na Al-Muharram da ya gabata, sukan yi amfani da shi don neman tausayin mutane da sunan an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan sai su ja mutane zuwa ga aƙidar Shi'anci, wanda na ba da misali. Cikin misalan da na bayar na ce abu ne bai koyi ga kowa ba a tarihance, kamar yadda za mu kawo a yanzu. Sai da na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, kashe shi aka yi. Amma lokacin da kashe sai da na Ali aka yi, me yasa 'yan Shi'a ba su fifita gangamin taro da shaharantar da ranar ba da aka kashe Sayyidina Ali, sai suka fi gangamin ranar kisan al'imamu Husaini? Sai muka ce saboda akwai abin da ake ce masa tasalsul. Shi Sayyidina Ali ba abin da za ka iya ginawa bayan mutuwar shi, amma Sayyidina Husaini, wanda kuma na kunna bidiyon wani ɗan Shi'a, kuma kwanan nan ba mamaki watakila gobe ko jibi kafin mu kulle ɗan rufe, don kawo muku maganganun malaman Shi'a daga cikin hadafinsu yanzu wadan har Makka da Madina tana cikin inda suke ganin maganganun Yasir Khabis, wannan ɗan Shi'an da ya gudu daga Kuwait ya koma Ingila, ya fito ya faɗa a hadaf ɗin da Iran take da shi wajen yaƙi hatta akan Makka da Madina. Ya fito ya faɗa. Kuma jiya ko cikin kwanakin nan, ko wanda suka bi gwajin da ne da safi, na kunna muryar ɗan Shi'a yana faɗa cewa daga cikin aikin da Imam Almahadi in ya bayyana zai yi, sai ya je kabarin ya an kwakulo Abubakar da Umar, Mahadi ya babbaka gawarsu. Don ba ka zama sakare ki dahumi banza, baka san abin da kake yi ba. Wanda yake da aƙidar In Mahadi ya taso, Abubakar da Umar ma sai an taso da su daga kabari an ƙona su. To kai da kake da rai, in ya samu dama, me kake tsammanin zai ma? Eh, me kake tsammani? Shi yasa nace wayannan in shi annanan ba su fara faɗa ba, amma ku je ku duba a ƙasashen Larabawa, idan ka ga in Shi'a suna "Ya lasaratul Hussein", me suke nufi da "Ya lasaratul Hussein"? Abinda fa suke nufi shine duk wani mutum da ya yarda cewa shi Ahlus sunna ne, to "Ya lasaratul Hussein" shine sai sun ɗauki fansa akan kisan da aka yi wa al-Imam Hussein. Shine "Ya lasaratul Hussein". Kuma akan wa za su rama? Akan ni da kai da muka yadda cewa mu Ahlus sunna ne. Tunda mu Ahlus sunna ne, to kisan da aka yi ma al-Imam Husaini, ko ba ma nan, ko ba mu san me ya faru ba, to muna da goyon baya a ciki. Saboda haka lokaci zai zo in dai sun samu dama, to akan mu za su rama. Shine "Ya lasaratul Husain". Wato ina ganin yadda na faɗa ko mutane suna da mugun jahiltar menene Shi'a. Abinda kuma ya janyo haka, saboda sun faɗa cewa 9 over 10 na addini akan taƙiyya aka gina shi. 9 over 10 na addini, haka suka faɗa, suka ce akan taƙiyya aka gina shi. Ita kuma taƙiyyan nan, idan ka zo cikin Usulul Kafi wannan a mujalladi na biyu, wallahi malam, za ka yi mamaki in ka ga irin yadda suke fassara wasu ayoyin Ƙur'ani da maganar taƙiyya, tunda sun ce 9 over 10 na addini yana kan taƙiyya ne. Har ma suke cewa su suna kan wani addinin da duk wanda ya yaɗa wannan addini ya fito da shi fili, to Allah sai ya wulaƙanta shi. To gwargwadon rufa-rufar da kake da shi da yadda ka iya ɓoye abubuwa, to gwargwadon matsayin da kake da shi kenan a addinin Shi'a. Haka suka ainihin wato faɗa dangane da irin wa'innan aƙidun nasu na abin da ya shafi wannan ita taƙiyar da suke ta magana a kanta. Da wannan yasa ba za su taɓa fitowa direct ba su faɗa wa musulmin duniya cewa mai aƙidar su take kai, me suke kira a kanta, sai kai da Allah subhanahu wata'ala ya sa kana ka ɗora wa kanka karatu cewa dole sai ka san me aƙidar su kuma me aƙidar nan ta gino akan shi, kamar yadda muka ɗora wa kanmu. Shi yasa ga mu da ɗan Shi'a sai dai zagi. Yasa da aka tambaye ni wato yanzu za a yi suna rigima da kaza, na ce ku yi addu'a cewa "Allahumma ahliki zalimina bil zalimina", Allah kai maganin azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni yadayhim salimina, Allah ka samu fita lafiya lau tsakanin su. Ku kuna nan kuna gogoriyo, kuna cewa a haɗa kai wai dan a tunkari wasu, a daidai lokacin fa suke buɗe shafuka a social media, ƙaramin yaro yana iya kiran sai na Abubakar ya ce mai ɗan iska, ƙaramin yaro ya kira Umar ya ce mai ɗan iska, ƙaramin yaro ya kafe kyamara ya ce a faɗa mai ma wai wacce falala ma Umar yake da shi, a daidai lokacin da ake yin wannan. To saboda haka wa'annan ababe guda biyu, yanzu siyasar duniya ta sa da yawa wa'anda ba 'yan Shi'a ba, yanzu ta hanyar siyasar duniya ake tallata musu shi'anci. Ɗaya kuma dama na faɗa na ce nihayatul mataf, abinda ake so a kai zuwa gare shi, a nuna duk duniya ba wata ƙasa jaruma sai Shi'a, ita kaɗai ke iya tunkarar Yahudawa. Da wannan rigar za a zo kuma a tallata wa ragowar mutane a duniya cewa ita ce ƙasa ta musulunci, musuluncin da ana jiran Mahadi ya zo ya rusa Ka'aba, ana jiran Mahadi ya dawo da sabon Ƙur'ani, ana jiran Mahadi ya zo ya je kabarin sai na Abakar ya taso shi, a ƙwaƙulo gawar a zo a babbaka ta, ana jiran Mahadi ya dawo a tada na Aisha daga kabari, matar manzon Allah, tsayen mata da haddi. Wannan shine wannan musuluncin, wannan shine abin da ake yi. Ni kuma na faɗa takararan wa miraran, nace tun da shi an ci yake a duniya bai taɓa taimakon addini ba. Kuma ku duba daga nan Najeriya ku gani, In kai a Najeriya kake, dan girman Allah, mai ka sani a Najeriya 'yan Shi'a sun taɓa ya taimaki addini? A fara daga inda kake kafin a tafi inda baka sani ba. A Najeriya dala ba wanda ba musulmi ba. Ana samun matsala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko ba a samu? Dan girman Allah, a Najeriya mai ka taɓa sanin cewa mutanen nan sun yi wanda ya taimaki musulunci? Me ka taɓa sani? Wannan ƙalubalen da na yi ba za su iya amsa shi ba. Na ce Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Kuma na ce, kuma ai ba wai ba sa, ku duba da ke ku gani karatun da muka fara yau majalisi na 12 ko kuna ganin cewa wayannan malaman na Shi'a da nake tattauna matsalolin nan ba sa gani ne? Suna gani. Me yasa kuke ganin in ne karatun kowa sai dai banza da karatun ba zai taɓa ba? Saboda inda wani ne ya raddi wanda suke ganin bai san su ba. Yanzu kaga misali, na ga wani da sunan yana musu raddi, sai yake cewa su suka kashe Ali bin Abi Talib. Kaga wannan kuskure ne, galat. Khawarij ne suka kashe Sayyidina Ali. Yanzu kaga in wani ya tafi bincike, shi yana cewa Shi'a ne, da zaran wani ya tafi bincike ya gane Khawarij ne, kaga ya saka mai shubha. Shi yasa na ce ko a malaman sunna ba kowa ba ne yake da ahaliya na bari ya magana akan Shi'a, kamar yadda munazara da su ba kowa ba ne ya cancanci ya munazara da su. Su kuma sun san mun san su, su ma sun sani, kuma ba sa musun haka. Shi yasa tunda muka fara karatun nan yau har zama majalisi na 12, wallahi suna ganin karatun, amma sun san abu mafi alheri shine su zira wa karatun ido su kamar ba su gani ba. Amma kuna kallon ai wasu sun yi magana suna tanka musu, ai suna tanka musu. To muna ƙara maimaitawa, tunda manzon Allah ya bar duniya har yanzu da nake kan kujeran nan, ba Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya taɓa taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Wannan tahaddi ne. In kuma akwai wannan ɗan, to dala muna buƙatar duniyar Shi'a ta ɗaga mana shi. Amma ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, da jagorancin Abu Ubaida Amir bin Jarrah, aminu hadhihi umma, su sun yi taharirin Qudus hannun wanda ba musulmi ba. Sannan Salahuddin al-Ayyubi da ya zo, shi ma ya yi taharirin Qudus hannun wanda ba musulmi ba. Da Salahuddin Ayyubi, wa'incan dama sahabbai ne, ba a magana. To wa'innan sahabban da Abu Ubaida da Umar, ka kalla ka gani, tare da sun yi taharirin Qudus hannun wanda ba musulmi ba, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne a gurin Shi'a? Mutanen banza ne. Salahuddin Ayyubi ma yanzu da ka yi sacin za ka yi mamakin irin maganganun da 'yan Shi'a suke akan Salahuddin Ayyubi, tare da kuma yana cikin mutanen da suka yi taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. To wannan ƙalubalen shi nake wa duniyar Shi'a. Na ce in sun isa, in dai da gaske addini suke taimakawa, daga kafuwarta da aƙidunta zuwa yau, dan Allah duniyar Shi'a su ɗaga mana mutum ɗaya da ya taɓa taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Kaga da na faɗa wannan ƙalubalen ba su gani ba ne? In an isa sai a ce to gawa ne an taɓa yi. Wallahi babu. Abu na biyu, don ku gane mutanen nan munafukai ne ba na wasa ba. Ayatullahi Khumaini, lokacin da zai gudun hijira, ko da ya tashi yin gudun hijira, ai a bayyana take a duniya, kowa ya san alaƙar Amerika da Isra'ila da Faransa. Me yasa Khomeini da zai yi gudun hijira ya rasa ƙasar da zai je sai Faransa? Me yasa? Eh, ku tambaye su, su ba ku amsa. Amma kaga yanzu mutane sun yaudaru da siyasar duniya, ganin suke kamar addini za ta taimaka ma. Kuma dukkan ƙasashen da muka faɗa a nan, na kawo ƙasashe kusan 10, ta duk ƙasashen da aka ruguza Da aka ga da gudunmawar Iran da ita aka yi amfani aka ruguza ƙasashen. Da kuma ko yanzu wannan yaƙin da kuke gani, nihayatul mataf, da ita za a yi amfani duk ƙasashen musulmi da ke yankin Gabas ta Tsakiya a karya su. In an kai mata hari, sai ta ce bari ta rama kansu. Kun gane? To sai a waye gari duk ƙarfin tattalin arzikin da waɗannan ƙasashen suke da su, da sunan ramuwa, tunda su ƙasashen ai ba filayensu suka bayar ba suka ce a kai mata hari. Wayanda su sun yadda cewa akwai ma ƴan uwantaka, wannan ne yasa cewa ko da sansanin sojojin ƙasa kaza a ƙasarmu, ba za mu ba da dama a amfani da filinmu ba a kai muku hari. Don in ba a amfani da filinmu an kai muku hari ba, in an kai muku hari ba sai ku rama inda aka kai muku hari ba. To mu kuma sai a kai muku hari, sai kuma ku sai ku kawo mana hari. Haka ba suke yi fa. Eh, to haka za a ci gaba da yi. To wayannan dalilan guda biyu kuma na ɗaura wa kaina cewa in Allah da in dai ina da rai, daga zaran Zulhijja ya zo ƙarshe ƙarshe, yanzu duk karatuttukan nan da muka yi, ana shiga watan Zulhijja halka 12 zan ci a fara tunawa mutane, a fara sa sufuri rikodin. Da zaran ya zo mu ɗora wannan: ma za ta arifu an aqidati Shi'a, me ka sani dangane da aqidar Shi'a, me suka sani dangane da aqidar su? To shi yasa na ce tun da yau muna majalisi na 12, gobe mun yi 13 ko Talata, Laraba, Alhamis 14, insha Allahu sai mu rufe. Asabar 15 za mu yi, Asabar 15. To saboda haka sai ya zamanto wa'annan su ne ababen da suka faru. Bari mu shiga karatu kai tsaye saboda lokaci. Mun riga mun sani cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, ɗaya daga cikin maganganun da malaman tarihi suka yi, aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranan Litinin. An haifi manzon Allah a lokacin da duniya take cike da rudani. Dan manzon Allah ya faɗa da bakinsa mai albarka, ya ce ko da Allah ya aiko ni, Allah ya kalli duniya gaba ɗaya, Larabawanta da wanda ba Larabawanta ba, yayi fushi da kowa sai ‘yan kaɗan da suka rage daga cikin ahlul kitabi, wanda Allah maɗaukakin sarki ke ba da shaida a kansu cewa wa yaqulu alladhina kafaru, kafare suna cewa lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah sai ce kul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku da kuma wa'inda yake a gurin su akwai ilimin littafi. Da haka Allah yake cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irayu yatimul ab, mahaifinsa tun kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi ya ɗauke shi. Ya zo duniya da shekara 6, Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifiyarsa. Shi yasa manzo Allah ya ga nau'in jarabawar da ba kowane ɗan adam ya ga irin ta ba. A wannan yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ita so, kakansa Abdul Muttalibi shi ya zo yana kula da shi. Idan aka ce akwai wato iyayen mutum suna da rai suna da ɗa, to daga lokacin da aka waye gari babu iyayen, in yana da kakanni, zaka ga ƙaunar da kakannin suke wa ɗan ya ƙaru saboda ba iyayen jika. Abdulmuttalib ya kula da shi shekara 2, Annabi yana da shekara 8 ya koma zuwa ga Allah. Wanda ya dawo yana kula da shi shine Abu Talib, dan uwan mahaifinsa. Kwanan nan na ga wani ɗan ɗariƙa yayi wata irin fassara da duk duniya da lahira ba wannan fassaran a littattafan tafsiri. Ya fassara alam yajidka yatiman wata irin fassara, algata malam, ta ban mamaki. Hatta malamin sa Shehu Ibrahim Inyas ba haka yi fassara ba cikin Fi Riyadit Tafsir ba. Da sunan san Annabi haka izo i wannan fassara. Da haka in ka karanta littattafan tarihi, kamar yadda muka faɗa, muka ce Abdul Muttalib yana da 'ya'ya guda 10. Ko da musulunci ya zo, huɗu suka rage, shida sun rasu. Cikin shidan da suka rasu akwai baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa tunda baban Annabi ya riga shi zuwa Komawa ga Allah tun kafin ya zo duniya. Alkunyar da ake wa Larabawa da ɗansu, shi yasa mahaifin Annabi ba a mai wannan alkunyar. Mutum huɗu da suka rage, da Sayyidina Hamza da Abbas da Abu Lahab da Abdul Muttalibi, mutum biyu da suka musulunta, biyu ba su musulunta ba. Ɗaya ya koma ga Allah kafin Annabi ya bar duniya, shine Hamza. Ɗaya kuma ya tsawon rai, Annabi ya bar shi a duniya, shine Abbas. Wannan da ya nuna wa Annabi kiyayya ta ƙarshe, Ƙur'anin isauka akan shi ya tsine mai albarka, tabbat yada abi lahabin watab. Wannan kuma ya nuna wa Annabi soyayya ta ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala bai kaddara masa musulunta ba. Wayan kana su a gurin ƴan Shi'a, Abu Talib imaninsa ya mafi imanin Abubakar da Umar. Suna cewa Abu Talib muminin Quraishin suke ta kai. Barin faɗa muku, ba wannan ba ma, a cikin ƴan Shi'a akwai masu da'awar cewa Abu Talib annabi ne. An rubuta littafi kan wannan matsalar, kuma shekara 10 da ta wuce mun yi muƙabala da wani ɗan Shi'a akan wannan matsalar, yana so sai ya tabbatar da Abu Talib annabi. Haka ake ci. To ya kula da shi, bai ban masa komai na dukiya ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita su a matsayin maraya, saboda wani abu da Allah maɗaukakin sarki yake matsa kimtsi da shiri da tanadi, dan yana so ya ɗora masa wani nauyi. Ya zo ya kiwon dabbobi akan ƙaraƙi, wani abu wanda sai an biya shi da shi yake rayuwa. Haka Annabi ya zauna shekara 40. Ana nan Allah maɗaukakin sarki ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi cewa ya naɗa shi annabta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa Annabi da wasu mutane waɗanda za su yaɗa addini, waɗanda ake ce musu sahabbai, wanda sahabban nan suka karɓi ɓangare guda biyu. Aka samu almuhajiruna, sannan aka samu al'ansar. Waɗannan mutanen Allah ya ba su zaɓin abu uku da abu takwas, suka haƙura suka ɗauki abu uku suka bar takwas ɗin nan. Allah ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu la tattakidu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Yace: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha wa tijaratan takshawna, Allah sai ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Wayannan guda biyar suna da alaka da kai, alaka ta jini: ɗa, uba, wato ƴan uwa, dangi, mata, sannan da dukiya da kasuwanci da manyan gidaje da aka gina aka sa musu kayan alatu. Allah ya ce musu ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, kun fi son su akan Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi. Sahabbai suka haƙura suka ɗauki abu ukun nan suka yi watsi da takwas. Wannan yasa da aka zo za a yi hijira a bar Makka a taho Madina, ba magana ba ce ake wai mutum waye kwashi dukiyar shi ya fita, a'a, kowa kawai yana ƙoƙarin ya zai tsira da addini ne. Wannan yasa saboda sun taho Madina babu komai, Allah ya dinga ce musu: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawa waɗanda fitar da su aka yi da gidajensu, ba fita suka yi ba. Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ya yi izini waɗanda aka zalunce su su tashi su rama, wa inna Allah ala nasrihim, Allah yana da iko ya taimake su. Alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga gidajensu, bi ghairi haqqin, babu dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce kai Allah ne ubangijinsu, su za su bautawa. Aka cutar da sahabban nan. Kafin hijira Madina, wasu sai da suka hijira a Habasha, Ethiopia. Haka za a zo a azabtar da wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallo, babu abin da zai musu. Haka aka zauna shekara kusan 13 a Makka. An yi lokacin da in ka musulunta baka da ikon ka fito ka bayyana cewa kai musulmi ne. Sai da aka shekara 3 ana da'awa a ɓoye a Darul Arqam. Matsala ta ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka zo aka yi mitin a Darun Nadwa, aka kawo shawarwari cewa shi kansa annabin yadda za a yi da shi a kashe shi.
Ko a kama shi a ɗaure, ko a kore shi a Makka. Wani ya zo ya ba da shawara, ya ce, "To ni shawarar da zan baku, idan dai har kashe manzon Allah za ku yi, to kowace ƙabila a nemo ta ba da wakilci, domin in wata ƙabila ɗaya ta kashe manzon Allah, ƙabilar Banu Hashim ba za su taɓa yadda ba." Dan akwai waɗanda su maganan ƙabilanci ne a gabansu, ba maganan su kawai in an taɓa annaba an taɓa masa ɗan uwa ne. Yanzu maganar bautan gunki da waye ajiye ta za su. Aka kawo shawara, aka ce sai dai kowace ƙabila ta kawo wakilci ta Larabawa, ta yadda in an kashe annabi a mai kisan mutum ɗayan da duka Larabawa ne yanzu suke da alhakin abin, Banu Hashim ba za su iya taruwa ba su ƙalubalanci dukkan Larabawa. Aka shirya wannan. Allah ya ce wa annabi ya bar Makka ya taho Madina. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Akai haka, manzon Allah ya baro Makka ya taho Madina. Da zai baro Makka ya taho Madina, mun riga mun sani cewa wanda ya taho tare da shi shine sai na Abubakar. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru saniya sunaini. To wannan mutum na biyun da Allah ya dora shi, yayin da ya zama na biyun annabi a tafiya, shine na biyun annabi a daraja, daga annabi sai shi, haka Allah ya tsara. Shi yasa sai ya zama shine na biyun annabi a jagoranta al'umma. Wannan yasa manzon Allah kafin ya bar duniya da kanshi ya dinga sa sai na Abubakar yana sallah. Har akwai lokacin da annabi ya fito yana sallah, hadisin Anas dan Maliku. Duka wasu abubuwa ina tsallake su ne saboda asali in na ce zan buɗa abin zai zama yana da yawa. Yana fitowa yi sallah. Akwai ran da manzon Allah ya fito zai ja sallah, sai na Abubakar yana cikin jan sallah, annabi ya fito. Da ya fito aka dinga subhanallahi, mata suna yin at-tasbihu. Lokacin da sai na Abubakar ya fahimci annabi ne ya fito, sai ya ja da baya, kuma annabi ya mai ishara cewa ya ci gaba. Wala sai na Abubakar bai yadda ya ci gaba da jan sallar ba. Da aka gama ya ce, "Ina wane ɗan Ibnu Abi Quhafa a ce ya shiga gaba manzon Allah ya bi shi sallah?" Ya ce, "Wallahi bai yiwa ni in shiga gaba ina sallah annabi bi ni a baya." Wannan fa ishara annabi mai cewa ka ɗaya. Wannan sati biyu da aka yi haka annabi ya nuni ya ishara. Sannan kuma shine na biyun annabi a kabari, ga annabi gashi. Amma in shi'a matsiyata a cikin Usulul Kafin nan cewa suka yi wai lokacin da annabi ya ɗauki sai na Abakar ya tafi da shi, wai ko da ya tafi da shi, wai sai na Abakar annabi yana da wata hadisa da ta faru bayan ya nuna mai mutanen da ke Habashi da waye da waye, wai a lokacin wai sai na Abakar yake da ƙudurin cewa wai ya tabbatar da cewa annabi dan sihiri ne, annabi matsafi. Wannan cikin Usulul Kafi ba. Ba yadda za a yi mu shirya da mutanen nan matuƙar suna buga wa'annan littattafan ana yaɗa su cikin mutane. Ba zai taɓa yiwa ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo yau, mutumin da annabi ya ɗauke shi suka yi hijira suka tafi, yau shine wani zai yaro sai kafa kyamara saboda an shayar da shi mugun abu, sai ce maka wannan mutumin wai wacce falala yake da shi addini. Ya ce ma wai mai ma addini. Kai yanzu dan Allah, dan Allah, yanzu kuna magana da mutum, wani ya kalli ubanka ya ce ma babanka, mahaifinka dan iska ne, ya za ku yi da shi? Yara su zo a TikTok su kafe, yaro ya kalli sai na Umar ya ce sai na Umar ɗan iska. Sannan kuma wai a haka wai mutane ke tunanin wai a zo a haɗa kai. To saboda haka aka zo wayannan abubuwa suka faffaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya baro Madina.
Daga Madina, Makka ya taho Madina. To kakka ɗauka cewa ƙalubalen ya ƙare, sai ya zamanto Makka ta matsalar daban. Ana zuwa Madina kuma sai wani sabon ƙalubale ya fara. Madina bariki ce. Shi yasa Allah ya faɗe ta a haka su guri ɗaya cikin Ƙur'ani cewa Yasriba, ya ahala Yasriba la maqama lakum. Ma'anin Yasriba shine bariki. Kamar yadda Alfazazi yake cewa bi Yasriba nurul lin nubuwati la yakhfa. Da manzon Allah ne ya zo ake ce mata Madinatul Munawwara. Shi yasa Anas dan Maliku ya ce ranar da Annabi ya hijira ya taho garin Madina, duk abin da ke cikin Madina sai da haske. Shi yasa ake ce mata Madinatul Munawwara. Da sai aka samu matsaloli guda uku. Ko da Annabi ya zo ya samu ana ƙoƙarin a naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul a matsayin jagora. To maganan naɗa shi ya zama shugaban Aus da Khazraj, zuwan Annabi sai ya sa maganan naɗin sa ya sha ruwa. To da shi da ire-irensa sai suka ga cewa to ta zama bata gansu ba, ba za su iya gaba da gaba da Annabi ba, to yanzu ya za su yi? To bari su zo su shigo addinin Musulunci don su kawo Musulunci matsala. To daga nan sai munafunci ya fara, sai shegiyar ta motsa. Sannan kuma sai ga sharrul bariya, sai ga Yahudu a Madina. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Yanzu a Makka daga kafirai mushrikai sai musulmi, da wanda ya yadda ne sai wanda ya ƙi yadda. To an zo Madina yanzu ga munafikai, sannan kuma ga Yahudawa, ga kuma Kiristoci. Da wa'incan Yahudawa su ne ula'ika hum sharrul bariya, mafi sharrin talikai. To sai ƙalubalen ya zamantu ya bambanta da nan. To haka manzon Allah ya zauna shekara 10 yana wannan yanayi. Shi yasa ka je ka binciki littattafan tarihi, duk iya wa'azin manzon Allah da iya uslubinsa da ta'ayidi na wahayi da yadda bai yin kuskure, har manzon Allah ya bar duniya ya koma ga Allah, ba a samu Yahudawa cikin hannu haka sun musulunta ba a shekara 10. In an ce maka ka Abdullahi bin Salam, sai a ce wa gairi, shikenan an gama magana. Shi yasa a cikin Suratul Mudassir ai Allah ya faɗa cewa fama lahum an tadhkiratu mu'ridin ka'annahum humurun farrat min qaswara. Akwai yadda wasu ƙeƙashe wasu, duk iya wa'azinka ko ka lallaba ko kai da ƙarfi, billahi lazi ƙarya kake, ba abin da za ka yi su saurare ka. Wannan manzon Allah ne kira ga wata al'umma shekara 10 ya rayu cikin su, amma ba a samu mutum 10 ba sun musulunta, tare kuma da ilimi suna da shi, ba jahilai ba ne. Ta haka Annabi ya zauna cikin wannan yanayin. To ana nan ana nan sai wa'adi ya cika. Asamin ɗin da Allah ya ɗorawa Annabi zai yi shekara 23 ya koma zuwa ga Allah ya yi. Da haka Allah sai ya ce masa idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi mai da kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, to yanzu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kai tasbihi, ka gode ma Allah, kai ka gama naka aikin, lokaci ya shi yasa ya sha faɗa cewa inna ma ana bashar, ni mutum ne. Sai ta yushiku an yi atiya rasul rabbi fa ujiba. Dan saƙon Allah zai zo zai kira ni kuma zan amsa, zan koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka a wata maganar haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ya ce wa sahabbai, Allah ya ba wani bawa zaɓi tsakanin abin da ke duniya da komawa gurin Allah. Sai faktara zalikal abdu ma inda Allah, sai wannan bawan ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce sai na Abubakar ya fi kowa cikin karatu. Da wannan ne shi sai na Abubakar, Annabi na magana sai ya fahimci bawan da Allah ya ba zaɓi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan yana cikin khususiya na annabawa, ba wani annabi da za a ɗauki ran shi sai an bashi ikhtiyari ya mutu ko kai ya mutu. Amma sanin Allah ya faɗa musu cewa wal akhiratu khairul laka min al ula, waccan ta ƙarshe ta fa nan, kun ba a taɓa ba wani annabi zaɓi ba cewa ya ci gaba da rayuwa ko ya haɗu da Allah, ya zaɓi rayuwa a nan ba haɗuwa da Allah.
Subhanahu wa ta'ala ba. Mu ma yanzu da ana ba mu irin wannan zaɓin, ba gaba za mu yi ba. Duk wani ɗan iska matsiyaci kai ka rabu da shi kawai, kai kayi can kayi gaba, ka gani. To sahabbai, Annabi da ya fara rashin lafiya, daga lokacin da ya je Baki'a ya dawo, tare da Allah ya ba Annabi zaɓi ta turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, yana da iko ba sai ya raba kwana ba. Amma ka Annabi ya tara matan shi ya ce da Allah yana so su ba shi dama zai koma ɗakin Nana Aisha ya jinya. Haka manzon Allah ya koma ɗakin Nana Aisha ya jinya na wasu kwanaki kafin ya koma zuwa ga Allah. To nan gurin mun faɗa, mun kunna sauti, mun ce daga cikin matsalar mu da 'yan Shi'a, su fa 'yan Shi'a fa suna da itikadi. Na sa hoto mai motsi mai murya, bayan kuma na karanto a littafi a nan gurin. Daga cikin matsalar mu da mutanen nan, su suna da aƙidar cewa fa Nana Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe manzon Allah ba. Wannan banda abin da ke rubuta a littafi, gashi wannan Al-Burhan ne fi tafsirul Qur'an nawa na Hashim al-Bahrani. Na karanto cewa gashi a wannan tafsirin a mujalladin sa na 9, daga shafi na 326 zuwa shafi na 327. Gashi nan gurin makin ne. Na ce bayan ga bidiyo, tun ana faɗa da Larabci sai mun yi fassara, aka zo aka fara samu a nan ƙasar suna faɗa da bakinsu. Babu ɗan shi addabe da ƙitiƙadin cewa Nana Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar cewa ba su suka sawa Annabi guba suka kashe shi ba. Wannan ita ce aƙidar mutanen nan. Eh, ga littafin tafsiri ne, kuma ko cikin Usulul Kafin nan akai, kuma ka je ka karanta tafsiran su ƙarƙashin wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw me. To sai faɗa cewa in ya mutu ko a kashe shi, sai ce to kashe Annabi akai, guba aka sa mai aka kashe shi ya mutu. Waye ya sa ma Annabi guba ya kashe shi? Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka yi mu'amara aka zo aka kashe Annabi. Allah ya tsine mutanen nan albarka. Eh, manzon Allah ya mai cewa zai dawo ɗakin ce jinya, ya dawo ɗakin Nana Aisha yana jinya. A lokacin da rashin lafiya ne yayi tsanani, sai manzon Allah ya zamanto bai fitowa sallah, sai aka sa sai na Abubakar yana gudanar da sallah. Kun san na sha faɗa nake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asali ya fi so wa al'ummar shi duk wanda zai haɗu da Allah kafin su haɗu rashin lafiya, kafin su haɗu da Allah. Saboda ita jinya tana ɗaya daga cikin hanyar da Allah ke kankare wa ɗan adam abubuwa da dama na kurakurai, sannan tana baka damar in akwai wata matsala tsakaninka da Allah ka gyara kafin ku haɗu. Amma idan mutuwa ta riga ta zo bagatatan, kaga ba yadda za a yi. To sai ya zamanto manzon Allah yana rashin lafiya, amma Anas dan Maliku yana faɗa, yace lokacin da Annabi bai da lafiya, maimakon abin da aka sani na mara lafiya in ya shiga wani yanayi kaga halittarsa ya canza, yace sanda manzon Allah bai da lafiya da ya dan kwana bibi leƙo ba a gan shi ba, yace wallahi da manzon Allah ya leƙo sai muka ga yanayinsa ya ƙara kyau ne fiye da kafin ya fara rashin lafiya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai manzon Allah ya zamanto yana zazzaɓi. A wannan lokacin ne idan an ji duba shi, Abdullah dan Mas'ud ya kalle shi ya ce, "Ya Rasulullah, innaka tu'aku wa akan sharina, naga zazzaɓin da kake yi, zazzaɓin yana tsanani." Hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa idan ya je in manzon Allah lokacin da bai da lafiya, in ya ɗora hannun shi a jikin bargon da Annabi ya rufa, yana jin zafi a jikin bargon saboda nauyin zazzaɓin da Annabi yake fama da shi. Sai manzon Allah ya ce, "Inni u'aku, ni ina yin zazzaɓi kamar yadda ni in na tashi na wannan kamun Allah ke, ba irin naku nake ba." Yace, "Yanzu kana da ninkin ba ninkin lada?" Sai manzon Allah ya ce, "Eh, ai ba wani mutum da zai yi rashin lafiya face Allah ya kankare masa kurakuransa irin yadda bishiya take kakkaɓe ganyenta, sannan ya ɗaga darajarsa da ita." To lokaci yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya koma zuwa ga Allah. Wacce ta yi jinyar shi a ɗakinta, na Aisha. A lahada ta ƙarshe, Abdurrahman ƙaninta ya shigo da aswaki yana tattaunawa. Sai manzon Allah yana kallon aswakin, sai ta ce masa: "Akhudhu laka, in karɓo maka ne?" Dan ta fahimci annabi yana da buƙata. Sai ce, sai ta karɓo, ta tattauna, ta gyara, sai ta bashi. Ta ce manzon Allah fastanna istinanan ma ra'aituhu, ban taɓa ganin shi ba, istanna istinanan ahsana minhu. Ya goge baki, gyara baki mafi kyau. Da haka manzon Allah yana gama goge baki, sai ta ga yana kallon sama, yana ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. To shi yasa take faɗa tana cewa inna min ni'amillahi alayya, yana cikin ni'imar da Allah ya yi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tuwfiya fi yawmi wa fi baiti. Annabi ya mutu a ranar kwana na a ɗaki na, sannan ya mutu wa baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da cinyoyina. Da yau matar da annabi ya mutu a wannan yanayin nata, yau ita ce 'yan Shi'a suke fitowa su zaga, su ce mata munafuka, arniya, sannan kuma suna da buƙatar a haɗa kan musulmi a haka, a daidai lokacin da Allah ya faɗa cewa at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati. Manzon Allah tayyib ne, ba zai yiwu ya dace da mata ba sai tayyiba. Da sai kuma su fito sai su faɗi wa'annan maganganu. To shi yasa muka faɗa muka ce daga nan annabi ya kuma zuwa ga Allah. To duk bannar da aka yi wa addinin musulunci daga lokacin da annabi ya rasu zuwa shekara hijira 61, duk bannar da aka yi wa musulunci a wannan ɗan tsakanin aka yi masa a nan. Shi yasa ɗaliban karatu, wancan littafin da Usmanul Khamis ya rubuta, Huqbatun min Tarikh, ta a koma masanin me ya faru wani lokaci na tarihi. Wa'annan abubuwan a nan ne, duk bannar da aka yi wa musulunci a nan ne. Sahabban da annabi ya rasu a gabansu, idan ka cire bala'in alkiyama, babu wani bala'i da ya kai ranar da manzon Allah ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, babu. Yasa sai na bakar lokacin da annabi ya rasu, shi benan ya fita gonarsa wajen gari, yana da wata mata a can. Sai ya ji labarin cewa manzon Allah ya rasu, sai ya dawo. Da ya dawo, ko da ya zo ya samu sai na Umar ya falle takobi, ya ce duk wanda ya kuskure ya ce ma annabi ya rasu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya zare kansa. Sai na Umar ya ce manzon Allah bai rasu ba, ya je munajati ne da Allah ya dawo kamar yadda annabi Musa yi. Sai na Abubakar ya shigo, bai wa kowa magana ba, ya wuce. Da ya zo ya wuce, ya samu annabi yana kwanci an lallabe shi. Fa kashafa an wajhihi, an wajhi rasulillahi, fa qabbala baina ainihi. Ya yayi fuskar annabi, ya sumbaci idanunsa, wa qala, ya ce: "Bi abi anta wa ummi, babana da mamata su zama fansa gare ka." Sai ya ce: "Ɗibta hayyan wa mayyitan." Ya ce manzan Allah, kana da rai kana da tsarki, baka da rai kana da tsarki. Kana da rai kanshi kake yi, baka da rai ma kana da kanshi. Daga nan sai na Abakar ya rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fito masallaci, sai hamun bari. Sai ya ce: "Man kana minkum ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata." Duk wanda a cikin ku annabi yake bautawa, to manzan Allah fa ya mutu. Amma wa man kana ya abudullaha, duk wanda Allah yake bauta mata, fa inna Allah hayyul la yamutu. Allah yana da rai, baya ainihin wato mutuwa. Sannan sai ya karanta, Allah ya ce: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin." Ya kawo irin su Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld." Ai kafin kai ma sanya tsarin wani dan adam zai dawwama a duniya ba. Afa in mitta fahumul khalidun. Allah sai ya ce to kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗanuwa, sai ta ɗanɗana ainihin wato mutuwa. To da haka sai ya zamanto a wannan lokacin abin da ya faru, sai sahabbai sai kowa ya dawo jikinsa, sai suke jin wannan aya kamar ba su taɓa karanta ta Qur'ani ba, sai yanzu da sai na Abubakar ya zo yana jin wannan ayar.
To daga nan ne sai abubuwa suka fara biyo baya. Bayan manzon Allah ya bar duniya, aka samu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wato abinda ake ce masa ababen da suka faru. Daga nan ababen da suka faru, akwai ƙissatu Bani Sa'ida, sannan akwai ƙissatu Shura, da kuma al'amara waɗanda saboda su ne Khawarij suka miƙe suka wa Sayyidina Usman tawaye. Akwai kisan Imam Sayyidina Usman da khilafancin Sayyidina Ali, da ma'arakatu Jamal, da ma'arakatu Siffin, da At-Tahkim, da ma'arakatun Nahrawan. Wayannan abubuwa, tunda dama Annabi ya ce annajumu amanatan lis-samai, tauraru da kuke ganin su aminci ne ga sama. In ka kalli sama kaga tauraru, to akwai alamar ba matsala. Sai ce ni ne aminci ga sahabbai na, in ina nan ba abin da zai faru. Amma daga lokacin da Annabi ya tafi, ya ce to komai yana iya faru. Yasa inda akwai wani a matakin farko da kaga yan Shi'a da yake makaryata ne, a aqidar su fa suna da tabbacewa su a gurin su kashe Annabi akai. Amma me yasa suka fifita ranar kisan al-Imam Hussein akan ranar da suka ce Annabi aka kashe? Me yasa? Da Allah, kisan Annabi ita ce musiba mafi girma ko kisan al-Imam Hussein? To me yasa ranar da suka ce an kashe Annabi ba su fi kamba mata sama da ranar kisan Hussein? Me yasa? To mu ko ba kashe Annabi akai ba, dama haka ne, dan mu Allah ya ma Annabi alƙawari, yace wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane, ba wanda zai iya kashe ka ba. Kuma Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar suna cikin annasu ko ba sa ciki? Idan wannan alƙawarin da Allah ya wa Annabi, sai kuma suka zo aka kashe shi daga baya, alƙawarin da Allah ya wa Annabi ya cika mai? Eh, mu da ma ba mu da wannan aqidar. To su da suke da ita a babin ilzami, ai na cikin mana na faɗa mu wani ɗan Shi'a, nace da muka yi muƙabala da shi akan matsalan gadon na Fatima, nace to ba gashi kun ce ta taho tana neman sai na Abubakar ya bata gado ba? Nace me yasa bata zo neman jinin Annabi ba da kuka ce kashe shi akai? Ko dai zaman to ƙarya ce da awar da kuke yi, shi yasa bata zo ba. In ku ya tabbata kashe Annabi akai, ta yaya aka yi ‘yar shi za ta fifita dukiyar da ya bari akan jinin shi? Eh? An fahimta ai? Yawwa. Tunda ai ba wai abu ba ne da ya faru bayan ta, ballantana a ce ai bata sani ba, tunda ai a gaban ta Annabi ya rasu ko? Eh? To wannan suna cikin ababen da suka faru. Saboda haka manzon Allah ya bar duniya, sai na Abubakar ya zo ya hau khalifanci. To hawa khalifancin sai na Abubakar, bayan abin da sai na Abubakar yake da shi na falala da matsayi da waye, sai matsaloli suka biyo baya. Gaba ɗaya shi na Abubakar shekara 2 yayi a kujerar khalifanci, kuma dama tazararsu da na shekaru tsakanin shi da Annabi shekara 2. Ko da Allah ya aiko manzon Allah yana da shekara 40, sai na Abubakar yana da shekara 38 a duniya. Shi yasa mun ke faɗa wa 'yan Shi'a bare ni ba ne. A rayuwar Sayyidina Ali muka karanta haka wajen cewa fifiko da tafaduli tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, shi Sayyidina Ali bai ma taɓa haɗa kan shi da Sayyidina Abubakar ba. Kuma in za ka yi adalci a yanayin da Allah ya aiko Annabi, yadda Makka take da rintsi, sun faɗi cewa shi kanshi Sayyidina Ali yana ƙaramin yaro da Sayyidina Abubakar da mai shekara 38 a duniya, babban mutum yana da arziki. Da Allah, a wannan jawun da ake ciki, da wanda kuka ce ƙaramin yaro ne da wanda yake babban mutum mai shekaru, wa kuke tsammanin Annabi zai fi buƙatar gudunmuwar shi? Haka ba za a haɗa wannan maganan cewa ƙaramin yaro ne, har a littattafan ku haka kuka kawo. Saboda haka mu a rayuwar Sayyidina Ali, shi in ka bibiyi rayuwarsa ta gaskiya, ba ƙagaggiyar rayuwa ba wacce aka yi don a rusa addini, bai taɓa ɗago kansa ba ya ce daidai suke da Sayyidina Abubakar. Shi yasa da Annabi ya bar duniya yana da shekara 63, shi kuma Sayyidina Abubakar yana da shekara 61. Yasa muka ce a wannan lokacin isfuju da gogayya, sai na Ali kuma gaba ɗaya lokacin yana da shekara 30 da wani abu. Kaga al'umman ta fuskan wa zai zama jagoranta, ta fi buƙatar sai na Abubakar sama da sai na Ali.
Kuma Annabi ne ya fara nuna haka ta yadda position ɗin da yake sai fara tura sai na Abakar tun yana da rai. Wannan ba reni ba ne, ba wulaƙanci ba ne, haƙiƙa ce. Kuma su a gurinsu ba wai sai na Abakar ba, a'a, manzan Allah ne kaɗai za ka cire. In ka cire Annabi, ba wai wani sahabi ba, in ka ji ɗan Shi'a ya ce maka sai na Ali amirul muminina, yana nufin fa hadda annaba fa. Tunda ai mun kurya mannan Zakzaky ya faɗa cewa da Musa da Isa da Ibrahim da Nuhu, ya ce ba su kase na Ali daraja ba. Tun da Allah, yaushe za ka zo kana ahli sunna wanda yake ganin cewa sai na Ali ya fi annabawa daraja, ka zo kana rikici da shi akan sai na Abubakar? Ai bata mata so ba, ai bata mata so ba. To sai na Abubakar, bayan falalarsa da matsayinsa, jarrabawa farko da ya fara samu bayan da Annabi ya bar duniya, sai aka samu ɓangarori na waɗanda suka shiga musulunci sai suka yi ridda. Aka samu ƙabilan Asad da Gatfan, wanda Talihatul Asadi yake jagoranta su, ƙabila ce suka ware suka yi ridda suka bar musulunci. Aka samu Kinda da waɗanda suke goya bata bayanta, wanda ya shugabance su shine Al-Ash'ath bin Qais Al-Kindi. Akan samu Muzhis da wanda suka goya musu bayanta, aka samu Al-Aswadul Ansi. Sannan aka samu Banu Hanifa, wanda ya jagorance ta shine Musailamatul Kazzab. Aka samu Sulaim, wannan mace ce. Wanda yake biye da su akwai Alfuja'a, ƙabilar Sulaim Alfuja'a. Sannan aka samu Banu Tamim, aka samu Saja at-Taglabiya. Jama'a, Annabi ya bar duniya ba a fai shekara ba fa, yan watanni, wayannan duk suka balle. A cikin abin da zai baku mamaki, haddafa mace ta zo ta ce ita ma annabiya ce, kuma ta kafa rindina, kuma ta samu mabiya. Annabi ya bar duniya da 'yan kwanaki ba daɗewa, mace ta zo ta ce ita ma annabiya ce bayan Musailamatul Kazzab, kuma ta kafa rindina, kuma ta samu mabiya. Sannan aka samu inda suka ce ba za su ba da zakka ba. Ai Allah ya ce kuz min amwalihim ne sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. To tunda ko Allah ya ce Annabi ya karɓa ne, in dai Annabi bai nan ba wanda ya isa su bashi zakka. A daidai lokacin kuma gashi kafin Annabi ya bar duniya ya naɗa rundunar Usamatu ɗan Zaidu. Akwai wani hadisin ƙarya da in Shi'a suka ƙirƙira, suka ce wa Annabi ya ce la'anallahu man takhallafa an jeshi Usama. Wannan hadisin ƙarya ne. Wai Allah ya tsine ma duk wanda bai bi rundunar Usama ba, saboda haka Abubakar da Umar ba su je ba. To ta yaya za a yi shugaba ya tashi ya tafi a wannan lokacin? Ka duba a gani fa, Madina ta gefen Madina waɗanda suka shigo musulunci an samu wannan matsala. Da wasu sun ce ba za su ba da zakka ba. Sannan wannan rundunar an naɗa ta za ta tafi, aka ce sai na Bakar ya kalli yanayin da ake ciki, kar ya bari rundunar nan ta tafi. Sai na Bakar ya ce ya rantse da Allah, idan za a kai kannuka su zo suna jin iyayen mumine a ƙasa, matan Annabi, ya ce wallahi wane Ibnu Abi Quhafa Annabi ya kulla abu da hannun shi kafin ya bar duniya, ni in zo in kwanci. Ya ce wallahi ko me zai faru ba zan iya warware abin da manzon Allah ya kulla ba. Haka ya ce rundunar Usama ta ɗan Zaid ta tafi yaƙin Mu'utar. Malamai sun ce hikimar da yasa Annabi ya naɗa Usama da shekara 18 a lokacin ya jagoranci rundunar Mu'utar ta tafi yaƙi, saboda lokacin farko da ya tura a je a yaƙi an kashe mutum uku. Akwai Jafar yayin Sayyidina Ali, akwai Abdullahi bin Rawaha, sannan akwai baban shi Usamatu, Usama da aka kashe a can. Zaidu kai, wanda Qur'ani ya faɗa, falamma qada Zaidun minha watara, Usamatu dan Zaidu. To yanzu in zai tafi yaƙin nan, zai tafi da tuna cewa nan gurin ne fa aka ɗauki mahaifinsa fa. Sai manzon Allah ya naɗa shi ya ce ya jagoranci wannan. To da waɗannan matsalolin suka faffaru, Nana Aisha tana faɗa tana cewa wallahi lokacin da Annabi ya bar duniya musifa ta sauka akan babana. Ta ce wallahi inda za ta sauka akan fangalalan dutse babba, to tana iya wargaza shi. A cikin shekara 2n nan, Allah maɗaukakin sarki dama ya ishara matsalar bata faru ba za ta faru, kuma ya ce zai kawo inda za su yi maganinta.
Yace: ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah zai kawo wasu mutane wayanda suna son Allah, Allah yana son su. Da riddar ta faru, sai Allah ya kawo sai na Abubakar a cikin shekara 2 kafin ya bar duniya. Duk wanda suka kauce, sai da ya dawo da su kan hanya. Da shi yasa malamai suka ce daga cikin inda ake gane mutum yana cikin arrasikhuna fil ilmi, ba wai tarin karatun ba, daga ciki ya zama kana da sabati in fitina ta taso. Ka san akwai wanda duk sabon yayin in ya zo da su za a taɓa. Dariƙa ta zo an taɓa da su, ta tsine Kala Kato ta zo an taɓa da su, Shi'a ta zo an taɓa da su. To duk wani abu da ya zo sai an ɗan ɗibe su tukunna, sai an tafi, sannan sai su gane akwai matsala, sannan sai su dawo. Wannan da yadda ka ga mutum da karatu, ba a kiransa cikin warrasikhuna fil ilmi, kafaffu a ilimi. To sai na Abubakar yana cikin wa'inda Allah ya ba su wannan sabatin a addini. Shi yasa kaga kona na Fatima abin da ya faɗa mata kenan, ba zai iya canza abin da manzon Allah haka ya yana yi ba. Kuma mun faɗa mun ce a matsalar gado mu ba ma neman masai na Abubakar uzuri. Kuma wayannan mutanen da yake matsiyata ne, sai suka dawo suna maganan an zalunce ta ita kadai, ba su yi maganan an zalunci matan Annabi ba. Su saboda sun san baban Annabi ya taho neman gado wajen Nana Fatima yar Annabi, shi ma yana da tunanin cewa akwai dukiyar da aka bari a gurin da ya kamata ta bashi gado, ta ce waƙafi ne. Sai suka ce wai kanin uba ba zai gaji ɗan shi ba. Haka yan Shi'a suka faɗa. To saboda haka wa'annan ababe da suka faru shekara 2, to daga nan ne sai na Abakar da ya shekara 2, daga shekara ta 11 zuwa 13, sai na Umar ya zo. Sai na Umar da ya zo daga shekara ta 13 ya zama halifan musulmi zuwa shekara ta 22 ko shekara ta 23. Kaga daga shekara 13 zuwa shekara ta 23 ya yi shekara nawa kenan yana shugaban musulmi? Ya yi shekara 10 daidai. To ana nan ana nan, wani lokaci Annabi ya taɓa hawa dutse, dutse ya girgiza, yadda ki dutsen ya ce, "Dutse, ka natsa kanka, akwai Annabi da Siddiƙi da shahidai guda biyu." Bayan fa da Annabi ya bar duniya, akwai lokutan da sai na Umar haka yake faɗa, yana cewa, "Allah ka sa in mutu a garin da Annabi yake kuma in yi shahada." Sai suna ganin a wasu da ba su san waccan da magana da Annabi ba, ya za a yana garin Madina a lokacin da ake ganin ba kafare a cikin ta kuma ya ce shahada? Kaga wannan shine wato labari yana cikin mu'jiza ta manzon Allah, ya ba da labarin abu zai faru kuma ya faru. Ana nan ana nan, sai aka samu wani ana ce masa Abu Lu'lu'atal Majusi, barar bawa ne mai gidan shi ya dora masa fansa sai ya dinga biya. Sai suka samu rikici da bawan da mai gidansa, sai na Umar ya shiga tsakiya dan ya sasanta su. Ashe sasancin da aka mai bai mai daɗi ba. An shigo masallaci da asuba, an ce a tada sallah, ashe ya ji ya samu wuka, ya yi kwana 7 yana wasa ta, yana sa mata guba. Sai na Umar ya zo yana jan sallah da asuba, ya mamaye sai na Umar ya burma mai wuka, wuka mai baki biyu. Sai na Umar ya yi istirja'i, ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga nan ya faɗi, aka kawar da shi, aka ci gaba da yin sallah. Lokacin da hadisan nan ta faru, iya waɗanda ke cikin masallaci suke sanin me ke faru, amma waɗanda ke wajen masallaci sun daina jiwo muryar liman ne, amma ba su san me ya faru ba. Kuma wallahi tare da Umar ya faɗi, da aka kawar da shi, ba a fasa sallar ba sai da aka ƙarasa. Lokacin da sai na Umar ibn cika waye ya mai haka, aka ce ai wane ne ya shigo masallaci, kaji kaji abin da ya faru. Sai Umar ya ce, "Na gode wa Allah da ya sanya mutuwa ta hannun mutumin da bai taɓa wa Allah wata sujjadar da zai kafa mun hujja da ita ba a gaban Allah." Amma ko kun san abin da zai baku mamaki? Yan Shi'a yanzu suna da wato a Idi Zahara. Me ma'anin Idi Zahara? Dan Allah yanzu aikin da duniya ce ta bincike. Ka sa in mun tashi ko a yanzu a wayarka, ka sa Idi Zahara ka gani. Zai faɗa maka rana ce da 'yan Shi'a suke maimaita ta a shekara Ranar da aka kashe sai na Umar a matsayin ranar da suke farin ciki da mutuwa sai na Umar. In kana musu, yanzu yanzu nan ka sa a Google Idi Zahara, za ka ga abin da zai baka. Rana ce da suke farin ciki da murna da Baba Shuja'uddin ya zo masallaci ɗakin Allah ya kashe sai na Umar, saboda a gurinsu sai na Umar mutumin banza ne, shi kuma da ya zo ya kashe sai na Umar shine mutumin kirki, mumini. Yanzu wannan mutumin da ya zo ɗakin Allah ya kashe sai na Umar, wannan kisan, ko kun san cewa yanzu a Iran yana daga cikin kaburburan da ake girmamawa, ake zuwa ana tawassuli da shi, saboda ya kashe sai na Umar a ɗakin Allah? Abu Lu'al'atul Majusi, amma su mumini suke kiran shi saboda ya kashe sai na Umar. Shi yasa Dr. Sani da yazo yana waƙa a mutuwar Malam Jafar, abin da yake cewa kenan: "Qatalu amiral mu'minina musalliyan wa qatas sabihata qissasun tatakarraru." An zo an kashe sai na Umar a ɗakin Allah da asuba. Da asuba aka zo aka samu Malam Jafar a masallaci aka kashe shi, sai ce tarihi ne yake maimaita kansa. Haka aka yi. Kuma ba lokaci ne da hatta waƙoƙin da suke yi a littafi, da sai na karanto muku ku ji irin waƙoƙin da suke yi da aka kashe sai na Umar. Shi yasa na ce akwai buƙatar ahli sunna sai sun farka farkawa ta sosai, su san da suwa suke abin nan. Ba yadda za a yi wanda yake da aƙidan yana jiran wani ya dawo a je a taso sai na Abubakar daga kabari a babbaka gawarsa. Ba yadda za a yi mai aƙidar a kashe sai na Umar ya ware rana yana munna da aka kashe sai na Umar a ɗakin Allah, kuma ka ce wa in yadda da wannan mutum. Wallahi ba zan taɓa yadda da shi ba har abada, bai taɓa yiwa. To sai na Umar ya zo ya koma zuwa ga Allah. Daga shekara ta 23 sai na Usman sai ya zo ya hau khalifanci zuwa shekara ta 40 daidai. Yanzu ya yi shekara nawa? 23 sai na Umar ko? Sai na Usman ya hau khilafanci zuwa shekara ta 35. Shekara nawa? Eh? Daga shekara ta Daga shekara ta 23 zuwa shekara ta 35. Sai na Usman ya zo yana khalifan musulmi, abubuwan da suka faru suka faffaru, shi ma aka samu su Abdullahi bin Saba'i. Lokacin daular musulunci tana yaɗuwa, ana samun ganima, ana ba mutane kuɗi, aka zo aka dinga yaɗa wasiƙu na ƙarya, sai ya naɗa ƴan uwan shi, sunan shi so dangi, kaza kaza kaza. Haka aka yi aka ɓata gwamnati. Daga nan aka zo aka tunzuro mutane, suka zo suka yi zanga-zanga ga Sayyidina Usman. Waɗanda suka shirya abin suka bari sai daidai lokacin da ya an tafi aikin hajji, sahabbai da yawa ba sa Madina. Za ka zo gidan Sayyidina Usman aka hisa, aka sa takunkumin hana shi fita wajen sati 2. Cikin mutanen da suka zo, hadisi yana cikin Tirmidhi, cewa a kira su suka zo, ya dinga faɗar abubuwa. Sai ya faɗa ya ce, ko kun san lokacin da manzon Allah ya zo Madina masallaci ya yi ƙaranci, ya ce waye zai cire kuɗinsa a sai gidan wane da wane a ƙara a yi masallaci, ɗakin Allah yana da aljanna. Na cire tsantsar kuɗina na siye masallaci, gidaje aka buɗe aka yi masallaci. Yanzu masallacin da manzon Allah ya ce in na siya gida aka ƙara ina da aljanna, yanzu wannan masallacin za ku hana ni shiga? Suka ce eh mun sani, sai me? Ya ce ko kun san manzon Allah ya zo garin nan babu rijiya sai ta wane a matsayin ruwa mai daɗi? Ya ce waye zai cire tsantsar kuɗin shi ya sai ruwa rijiyar wane ya yi haɗaka da musulmi a sha wannan ruwan? Na cire tsantsar kuɗina, annabi ya ce ina da aljanna. Ya ce amma yanzu wannan rijiyar yanzu ita kuka ce ba zan yadda in sha ruwan ba, sai dai in sha wani ruwan wanda ba shi ba. Suka ce mun sani, sai me? Ko kun san cewa annabi ya aika ni labari ya zo aka ce kaza kaza, manzon Allah ya ɗauki hannun shi ya mubaya'a a madadina? Suka ce mun sani, sai me? Sai da ya gama lissafa abubuwa duk suka ce Sun sani sai me ya kabbara, ya ce Allahu akbar, shahidu li wa rabbil ka'aba. Daga ƙarshe Sayyidina Usman yana karatun Qur'ani da azumi a bakin shi, a gaban iyalin shi aka kwantar da shi aka yi mai yankan rago. Haka aka yi. Yasa muke faɗa mun cewa in dai al-Imam Hussein ya cancanci a tausaya mai, shi da yana zaune aka kira shi aka ce ya zo, to sai na Usman ya fi cancanta a tausaya mai, shi da aka tarar da shi gida. Bai ci ma kowa komai ba, yana shugaban musulmin duk duniya. Aka zo gidan shi da azumi a bakin shi, yana karatun Qur'ani a gaban iyalin shi, aka kwantar da shi aka yanka shi. Wannan shine abin da ya faru. Sai aka yi wannan abin. To wannan abin, Muawiya shi kuma yana gwamna a Sham, ba Usman ba ne ya sa shi, tun zamanin Umar yake gwamna. Da labari ya zo mai cewa ga yadda Sayyidina Usman aka kashe shi, to yanzu daga shekara ta 35 da aka kashe Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali sai zo ya zama khalifa. Shekara ta 35 zuwa shekara 40 sai ya zama khalifa. To da ya zama khalifa, sai ya ce su Muawiya su yi masa mubaya'a a matsayin shine amirul mu'minina. Sai suka ce sun yarda, amma sharaɗin su mai mubaya'a sai in ya fara kama waɗanda suka kashe Usman ya hukunta su. Akan wannan ne fa rigima ya faru tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya. Yana yaƙarsa a matsayin 'yan tawaye ga gwamnatin musulunci, su mai mubaya'a. Su kuma suna ganin cewa ya fara hukunta waɗanda suka kashe Sayyidina Usman kafin su mai mubaya'a. Shi kuma yana ganin cewa zuruf ɗin da ake ciki ba zai iya ba shi damar ya iya ɗaukan mataki ba, su mai mubaya'a, in komai yakan kama ya tabbata, sannan sai ya hukunta waɗanda suka kashe sai na Usman. Akan haka ne fa rigima ta faru ba. Sai na Ali bai taɓa yaƙar su Muawiya a matsayin munafukai ba ko arna. Wannan abin da ya faru, kafin ya faru, abin da Qur'ani ya ishara gare shi kenan cewa wa in ta'ifatan min almu'minina qatalu fa aslihu. Kaga fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Sannan shine dalilin da yasa daga nan aka yi rigima tsakanin waɗannan ɓangarorin har lokacin da Allah ya kawo aka yi sulhu. To Sayyidina Ali ya samu jarrabawa, Allah ya ƙara masa yadda. A daidai lokacin da yana rikici da su sai na Muawiya a matsayin 'yan tawaye ga gwamnatin shi, sai kuma aka samu kawari, sai suka balle, sai suka ce yanzu da ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya duk kafirai ne. Sai su dawo hadisin izaltaqal muslimaini ko almuslimani bi sayfayhima, an musulmai guda biyu suka haɗu aka yi rigima, fal qatil wal maqtul fil nari. Sai tuna haka da ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya duk 'yan wuta ne. Khawarij. Akwai maganar da ke Jalo Jalingo yayi, mutane ni na bibiye magana kuma na taɓa bata kariya, da ake cewa ya zagi Sayyidina Ali. In ka koma asalin maganan, yana ɗauko hujjar khawarij ne yana wa 'yan Shi'a ilzami da ita, ba wai dan ya yadda cewa haka abin yake ba. Zalunci ne na wasu mutane, saboda duk abin da ɗan Shi'a zai kafa hujja da shi ya zagi sahabbai, wannan kuma ita ce hujjar khawarij na zagin ɓangaren su Sayyidina Ali. Da aka yi wannan abubuwan suka faru, me zai biyo baya? Ɓangaren khawarij da suka balle, bayan an gama da wancan ɓangaren, sai Sayyidina Ali ya zo ya yaƙe su kuma ya nasara akan khawarij, don khawarij sun fara kashe mutane ne, ɗaukan mataki. To da ya rigima da su ya yaƙe su, sai su kuma suka zo suka ce tunda sai na Ali ya yi rigima da su, ya yi faɗa da su, ya kashe na kashewa, na watsewa sun watse, sai suka zo suka ce idan ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku: shi kansa sai da na Ali da Muawiya da Amr bin al-As. Wa'annan fa duk ɗaliban manzon Allah ne fa, wa'anda suka zauna gaban ki suka yi karatu. Yanzu an samu wasu mutane sun ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe su. Mutum uku suka zo a Makka fa suka yi mitin da Albarku At-Tamimi da waye da Abdurrahman bin Muljam Al-Khariji. Wannan ya ce a bashi zai je ya kashe Amr bin al-As. Tun daga Makka fa zai tafi Misra fa.
Wannan ya ce a bashi zai tafi Kufa, Abdurrahman bin Muljam. Wannan ya ce a bashi zai tafi Sham, Syria. Haka suka rabu. Wanda ya taho zai kashe Amr bin al-As a Misra da Asba, ranan Amr bai fito sallah ba. Wani limami tsotsai ya hau shi ya shiga ya bada sallah. Shi kuma ya zo ya burma mu wancan wuka, ya ɗauka ko Amr ne. Sai daga baya ta bayyana, sai ya ce to na yi nufin in kashe Amru, amma Allah ya yi nufin ga wanda zai mutu. Wanda ya tafi zai kashe sai na Muawiya a Sham, wukar da ya je dan ya burma min ita, bayan ya ɗauki kwanaki yana sa mata guba a ciki, ya so ya mame sai na Muawiya burma min ita. Ko da ya kawo suka, sai na Muawiya sai ya goce, bai same shi ba, sai ya samu cinyarsa, sai ya burma mai wukar a cinya. Wannan shine yayi dalilin da yasa sai na Muawiya har ya bar duniya bai ƙara haihuwa ba. To Abdurrahman bin Muljam al-Khariji da aka turo, shi kuma ya lallabo ya biyo dare sai na Ali da asuba yana kiran a tashi ayi sallah, sai ya samu sai na Ali ya burma mai wuka. Wayannan fa sune fitintinin da addini fa ta fama da su bayan annabi ya bar duniya ba, ga wanda bai san me ya faru ba. To da aka yi haka, Sayyidina Ali da ya rasu daga shekara ta 40, sai ɗansa al-Imam Hassan sai ya zama shi khalifa daga shekara ta 40 zuwa shekara ta 41, shekara 1. To a lokacin ne maganar annabi ta gasgata da ya nuna shi ya ce ibni hada sayyidu, wannan ɗan nawa shugaba ne, kuma tabbas Allah sai yayi sulhu da shi tsakanin ƙungiyoyi na musulmi nan gaba masu rigima da juna. Da sai na Hassan ya zo ya hau kujerar shugabanci, ga Muawiya a Sham har yanzu ya ja daga, bai yadda ba cewa sai an ɗauki jin wanda suka kashe sai na Usman. Ko kalli irin kisan da aka yi. Da ya zo ya kalli adadin abin da ke goya mai baya na rindina, ga kuma munafuncin da 'yan shi'a suke da shi, ya kalli kafin ya murƙushe sai na Mu'awiya ta hanyar yaƙi ya tabbata ba matsala, ko Mu'awiya ya murƙushe shi, to adadin abin da za a yi na gawa Allah kaɗai ya sani. Sai shi ya ce ya haƙura da shugabancin, sai da na Mu'awiya ya zo ya hau bisa ga sharaɗi kaza, bisa ga sharaɗi kaza, bisa ga sharaɗi kaza. Wannan yana cikin laifin da 'yan shi'a sai da na Hassan ya musu. Shi yasa cikin imamai ba ɗan shi ko ɗaya a ciki, saboda ba yadda za a yi taslimin shugabancin al'umma idan abin da ya bayyana gare shi ba mutumin kirki. Kuma yanzu ka kaddara lokacin da sai da na Hassan kenan, ka kaddara ni ina nan kana nan, dan Allah wanda sai na Hassan ice ya yadda da shi ya ɗauki jagorancin al'umma ya bashi, biyayya ga Hassan Allah ya ƙara masa yadda, mu ce mun yadda da abin da ya koma dawo gefe mu ce ba mu yadda ba. Kaga biyayya shine mu ce mun yi me? Mun yadda, ba mu dawo gefe mu ce ba mu yadda ba. To ahli sunna sai suka sallama suka yadda da abin da Hassan yi. Yan shi'a har yanzu ba su yadda ba. In ka matsa musu sai ai sulhu aka yi, kamar yadda annabi ya sulhu da kafiran Makka. A annabi da ya sulhu da kafiran Makka sai ya ce to annabta ya fasa, wani ya hau. Ko haka aka yi? Babu alaka tsakanin sulhun mutanen Makka da annabi, dan ba sauka yi daga matsayinsa na annabta ba wani ya hau. Ko haka aka yi? Wannan kuma sai na Hassan sauka yi daga matsayinsa na shugaban musulmi, sai da namu Muawiya ya hau. Haka aka yi. To daga nan da shekara ta wato 41 da sai na Hassan ya sauka, sai na Muawiya hau shugabanci daga shekara ta 41 zuwa shekara 60. Kaga sai na Muawiya ya kusan shekara 19 yana khalifa. To da sai na Muawiya ya zo daga shekara ta 60, sai ɗansa Yazidu ya hau daga shekara ta 60 zuwa shekara ta 64. To daga nan ne matsalan kisan al-Imam Hussein ya biyo baya. Wayannan su ne ababen da suka faru. To wannan nayi muqaddima ne, nayi kulasar dan ka fahimci matsalar ta ina ta faru. To gobe waɗanda suke bibiyan mu Laraba da Alhamis, zan yi kulasar kaji. Yanzu wannan al-ihtijaj ne na Tabarisi, gashi nan al-ihtijaj, hatta kudubar da al-Imam Ali Zainul Abidin da adadin waɗanda aka kashe a gurin, da me yasa kisan al-Imam Hussein ya shahara, masu kisan ba su shahara ba. Ga kudubar nan doguwa da al-Imam Zainul Abidin A gaban shi aka kashe baban shi. Zaka ji wannan huɗubar. Shi da ka ji da bakin shi suwa suka kira baban shi ya zo suka kashe shi. Zaka ji wannan littafin Shi'a ne, al-Ihtijaj. Shi yasa na ce wannan bai kuma da adadin sunayen waɗanda aka kashe na Ahlul Baiti tare da al-Imam Husaini a matsayin ƴan uwan al-Imam Husaini, zaka ji. To daga nan ne sai matsala ta faru. Yazid yana da hannu gurin kisan al-Imam Husaini, bai da hannu? Wannan yana buƙatar dalili babba ka tabbatar da shi. Da kafin mu fara fitowa mu fara tattauna matsalar nan, waɗannan matsiyatan cewa ma fa suke wai Ahlus sunna ne suka kashe al-Imam Husaini. Billahi lazi haka suke faɗa. Kuma abin da ya tabbata a littattafan 'yan Shi'a, 'yan Shi'an nan su suka kira jikan manzon Allah, sannan da su aka yi amfani aka juyo da takubbansu akan shi, kuma duka shaida daga littattafansu da hujja daga littattafansu. To wa'annan su ne khalifofin da aka yi. Da aka Yazidu shine na bakwai. Na faɗa na ce 'yan Shi'a suna ƙarerai. Wancan hadisin la yazalu addinin Musulunci ba zai gushe ba da izza matuƙar za a samu khalifofi guda 12. Sai 'yan Shi'a sai su ce wai babu wa'annan khalifofin a sunna. To yana da kyau ahli sunna ka riƙe akwai. Yanzu Annabi da ya ce za a kashe Sayyidina Usman, za a kashe Sayyidina Umar, da Allah an kashe su ko ba kashe su ba? Da ya bada labari ya ce za a kashe Sayyidina Ali, an kashe shi ko ba kashe shi ba? In ya ce abin zai faru, in bai faru ba ya zama ƙarya ko bai zama ƙarya ba? To da ya ce za a samu khalifofi 12, a ƙa'ida in wani bai hau kujerarka ba a wannan matsayin ana ce mai khalifa? Ba mu taɓa musu ba cewa sai na Ali ba khalifa ba ne. Kuma na faɗa na ce a gyara. Bai shahara ba ne a bakin ɗaliban ilimi, amma a gurin malamai haka yake. Idan kana maganan alkulafa'ur rashiduna, ba guda huɗu ba ne, guda biyar ne. Sayyidina Hassan yana cikin su. Abin da ya shahara a gurin mutane, khulafa'ur rashiduna guda nawa ne? Amma biyar. Sayyidina Hassan yana ciki dan shi ya cika shekarun annabta da Annabi ya magana cewa za su ƙare. To kaga khalifofin mun faɗa: Abubakar Siddiq shine ɗaya, Umar biyu, Usman uku, Sayyidina Ali huɗu, Al-Husayn bin Ali biyar, Muawiya shida, sai Yazid bakwai, Muawiya bin Yazid takwas, Marwan bin Al-Hakam tara, Abdul Malik bin Marwan 10, Al-Walid bin Abdul Malik 11, Suleiman bin Abdul Malik 12, sai Umar bin Abdul Aziz shine na 13. Sai malamai suka yi saɓani cewa a tsarin yadda Annabi ya faɗa da saɓanin da aka yi kan Yazid, dan banda wannan matsalan akwai fitnatul harra da ta faru. Amma cewa wani yana da alaƙa da kisan wani abu ne da yana buƙatar tasabbuci da dalili kafin ka jingina abun zuwa gare shi. To akwai wani ana ce masa Abu Mikhnaf, na manta ban to da littafin ba, amma ba mamaki zan to da shi. Mafi yawancin ruwayoyin da 'yan Shi'a ke dogara da su, ka koma littafin Ɗabari ne. Shi kuma littafin Ɗabari littafin tarihi ne. Ɗabari cewa kawai zai kawo duk abin da ya faru, ko ya inganta ko bai inganta ba. Shi kuma Abu Mikhnaf Lut bin Yahaya dan Shi'a ne, bakin ɗan Shi'a. To duk ruwayoyin da suke da alaka da hadisan me ya faru, to yana da hannu a cikin ta. So ba kowa ke tantance me ya faru ba. Wayannan su ne abubuwan da suka faru kaɗan daga ciki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yanzu wannan mun yi na ɗaya, a bi mu gobe na biyu za a ji. Na faɗa na ce ka riƙe ƙa'ida, in kana sauraron duk abin da ɗan Shi'a zai faɗa, bai wuce ɗayan uku. Abu na farko, ɗan Shi'a ya ƙarya, abin da babu ya ce akwai. Ɗaya, ko abin da bai inganta ba ta fuskar isnadi ya karanta. Kwanan nan na ce akwai ɗan Shi'a daga Katsina, ina sauraren shi. Wani samtin Yakubu Musa ko Yakubu Yahaya ne, yana cewa wai na Asma'u yayar Aisha ‘yar sai na Abaka wai ta yi auren mutu'a, hatta auri ‘ya'ya akan wannan ainihin wato auren, wanda wannan maganar ƙarya ce, bata tabbata ta fuskar isnadi ingantacce ba. Asma'u ɗin nan ta girmi na Aisha da sama da shekara 10, ta girme ta. Amma ɗan Shi'a ka cikin ƙaryar da ya har cewa wai a mazhabar Malikiya wai Maliku yana da fatawa guda biyu akan auren mutu'a.
Akwai inda Maliku ya halatta, akwai inda Maliku ya ce makaruhi ne. Amma shi yasa na tattara maganganun malaman Malikiya sama da magana 20, kuma wannan matsalar ta ja ni cewa tana daga cikin abin da sai na yi rubutu a kanta, akan abin da ya shafi mazhabar Malikiya, dalilan cewa auren mutu'a, dan ana yaudarar wasu da wannan. Akwai abin da yake shaz ne, a samu wani malami ya faɗi maganar abin da ta saba ma abin da usul ɗin Malikiya yake kai. In an tashi a ƙa'ida, ba a cewa wannan ra'ayin na Malikiya ne, ba a faɗa. Shaz ne. In kaga wani yayi wannan maganar cikin malaman Malikiya, ƙaulun ne shaz wanda ya fata ƙa'ida. To ko ya ƙarya, ko abin da bai inganta ba ya kawo, ko abin da ya inganta amma su kawo dan biyan buƙatar su, sai su canzawa abin shura, abin fuska. Shi yasa malamai suka ce hanyar da suke bi wajen lalata abin da ya faru akwai al-ikhtilaf wal kadhib, ƙarya da kuma ƙirƙirar ƙarya. Akwai az-ziyaratu ala al-hadisa aw an-nuqsan minha bi qasdi at-tashwih. Wani abu ya faru, dan Shi'a in ya zo zai wa mutane bayani, sai ya ƙara wani abu ko ya rage dan cimma buƙatar shi. Sannan akwai at-ta'wil al-batil lil ahdath, yin fassara ta banna akan abin da ya faru. Sannan ibradul masalib wal aqta, a lokacin da za a yi maka bayani kawai ana so a bayyana maka matsaloli da aibu. Dan Allah, a yadda suke cewa mai musu adalci, idan ka zo kana magana, zai yiwu a ce sai na Abakar tun da ya shigo musulunci bai da wani alheri da ya taba musulunci? Zai yiwu a ce Umar tun da ya shigo musulunci bai da wani alheri da ya musulunci? To na kalubalance ku, ku zagaye ƙasan nan kaf, dan Allah ku samo min kaset ɗin wani ɗan Shi'a da ya taɓa awa ɗaya abinda sai na Umar ya na kirki zai faɗa, ko abinda sai na Abakar ya na kirki zai faɗa. Dan Allah ku zagaya, ku zagaya kaf ƙasan nan ku gani, ku samo min kaset ɗin ɗan Shi'a ƙwaya ɗaya da ya taɓa yin awa ɗaya kawai zai faɗi wannan alheri ne da sai na Abakar ya taɓa yi ko Umar. Dan Allah ku zagaya. Sannan abu na shida, sina'atul ash'ari litta'yid hawadithin tarihiyya, kirkiran waƙoƙi na ƙarya dan ƙarfafan wata hadisa da ta faru ta tarihi. Sannan wad'ul kutub war rasail muzayyafa, ajiye littattafai da risaloli na ƙarya. Shi yasa in kana karatu yanzu, Ibnu Qutayba guda biyu ne: akwai Ibnu Qutayba na sunna, akwai Ibnu Qutayba na Shi'a. Amma ɗan Shi'a matsiyaci sai dai ya ɗauko littafin Ibnu Qutayba ɗan Shi'a, sai ya zo yana maka hujja da shi. Kai in baka sani ba sai ka ɗauka Ibnu Qutayban sunna ne, kuma da littafin Shi'a yake maka hujja. Ko ya je ya ɗauko Tabari, guda biyu ne: akwai al-Imam Ibnu Jarir Tabari na sunna mai tafsiri, akwai al-Imam Ibnu Jarir Tabari Rustam wane ne wane ne, shi ma ɗan Shi'a ne. Kuma yadda wannan shekara ta 310 ya rasu, shi ma ɗan Shi'an shekara ta 310 ya rasu. To ɗan Shi'a saboda cin amana yana iya ɗauko littafin Ibnu Jarir Tabari ɗan Shi'a, sai ce maka kadiba Tabari ma ya ce, saboda bala'in cin amana da 'yan Shi'a suke da shi a harkar ilimi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Mun yi muƙaddima yau a wannan matsalar, wayanda za su bi mu gobe, jibi da jibi, za mu kammala da izinin Allah subhanahu wata'ala. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An haɗa sallah.